Assalamu alaikum. Yau zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan application mai suna Delta Head nan, wanda idan ka buɗe link ɗin kamar haka zai buɗe maka ne kamar haka. Wannan application ɗin yana da kyau sosai. In kana tare da ni kuma a hankali zan maka bayani dalla-dalla yadda za ka yi amfani da wannan application ɗin. Kai ƙoƙari ka bi bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe don ganin yadda application ɗin yake da kuma yadda yake aiki da kuma yadda za ka cire abin da ka tara. Ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka dinga samun sa. In ka shiga application ɗin zai buɗe maka kamar haka. In ya buɗe maka kamar haka, ga wani waje a nan ƙasa an rubuta registration account. To sai ka shiga wajen nan da aka sa registration account ɗin nan, za ka yi rijista. Abin da za ka yi rijista a nan shine za su tambaye ka a mail ɗinka na farko. Za su tambaye ka mail, za ka sa musu password ɗinka, za ka kuma sa withdrawal password. Shi wajen nan wanda aka sa confirmation password ɗin nan da kuma wannan code a wannan kamar login password kenan. Ga su nan guda biyu, wanda in ka sa na farko za ka ƙara maimaita abin da ka sa a na farkon. Abin da suke so za ka sa sunanka ne da number waya, banda wani hash ko at nan da ake sawa na sauran application. Shi wannan kawai iya suna ne da number ko wani lambobi ko wani abu dai haka, amma ka sa lambobi a cikin abin da za ka rubuta ko ma me. Sai kuma ka zo ka sa wannan withdraw password ɗin. Kana gama yin rijista, a wajen nan da aka sa referral invitation code ɗin nan, ga lambar da za ka sa kamar haka. Zan ajiye muku ta, ga ta nan a kan screen ɗin nan kamar haka in kuna gani. A gashi nan, bari na nuna muku yadda za ku rijistar. Yawa, gashi nan. A wannan password ɗin a nan, bari mu sa password ɗinmu kamar haka, sai mu ƙara maimaita shi. Sai mu zo mu seta withdraw password ɗin nan. To a wajen wannan invitation code ɗin dole sai ka sa invitation code ɗin nan sannan zai wuce. To kawai abin da za ka yi in ka gama yin rijista, ka sa mail ɗinka da password ɗinka ka seta, sai ka danna registration ɗin nan. Shikenan, ya sako maka successful. Za ka iya saving saboda daga zarar lokacin da ka dawo za ka dinga amfani da shi. Ka ga ba ka ƙara sa password ɗinka ba. To kawai abin da za ka yi a nan, gashi nan, kana yin rijista za su baka a dala 300, ga ta a nan. To amma wannan dala 300 ba zai yiwu ka fitar da ita ba, sai dai ka yi amfani da ita wajen robot zai ringa ma aiki, kana samun wani commission da wannan dala 300. To da ya za ka yi amfani da shi? Da farko tukuna, kafin ka je ka haɗa wajen robot ɗin, za ka zo ka shiga nan wajen, wannan wajen da aka sa real name authentication ɗin nan. To kana shiga wajen za su tambaye ka, za ka sa sunanka, za ka sa full name ɗinka, sannan za ka sa katin ka, ko ma wani irin kati ne, ko katin zaɓe ko kuma katin ɗan ƙasa ko international passport, duk dai katin da ake amfani da shi. In ka gama yi zai tafi, za ka yi verifying kenan, sun gama maka KYC, za a yi ma verifying. Sai ka dawo nan wajen ƙasa nan, ga wani waje nan a nan ƙasa an sa quantization ɗin nan. Ga wani waje nan ƙasa daga tsakiya an sa quantization. To shi za ka danna shi a nan, za ka creating ɗin robot ɗin da zai ringa ma aiki. Kawai za ka zo ka danna ne nan, sai ka danna nan wajen, ga shi a nan ƙasa an ce creating robot. To sai ka danna wajen da aka sa creating robot ɗin nan, zai buɗe maka kamar haka. Ina buɗe maka, ga wani abu nan a nan ƙasa in kuna kallon shi, shi nan ya fara a zero. To sai ka jawo shi tun daga farko har ƙarshe, sai ka kai shi haka. To kana kai shi haka, kawai za ka danna wajen da aka sa creating ɗin nan, creating robot ɗin nan, shikenan. To in ka danna wannan create robot ɗin, gashi nan ya fara reading, za ku ga zai fara reading. To sai ka danna receiving, gashi nan a nan saman kuka duba za ku ga stop robot. To abin da za ka yi, ka ga robot ɗinka ya fara aiki, zai fara maka counting, ma'ana wannan kuɗin kamar ka sa hannun jari ne, ka yi investment na dala 300 nan. To za ka ga abin da kake samu kuma za ka dinga ganin sa a nan ƙasa.
Nan za ka dinga ganin abin da yake samu, da nan wajen za ka dinga ganin abin da robot ɗin yake tarawa, wanda already yanzu zai fara reading. Gashi can a nan sama ya fara reading, in kuna kallo, gashi yana motsi. To kawai sai ka zo ka danna wajen nan da aka sa a receiving profit, ma'ana ribar da za ka samu, sai ka karɓe ta ta nan. Gashi nan, kawai in ka danna nan shikenan. To daga zarar robot ya gama aiki, za ka dinga samun abin da ya tara maka, za ka dinga ganin sa a wallet ɗinka. Sannan kuma yanda za ka bi kai withdrawing ɗin wannan abin da in suka tara, idan ya gama tara maka, da zarar wannan robot ɗin ya gama aiki ya tara maka $7 ma, za ka iya withdrawing ɗin dala 7 nan take. Ga yanda za ka bi kuma kai withdrawing ɗin a kuɗinka in kana so. Sai ka zo nan ga wajen da aka sa balance ɗin nan, sai ka shiga balance. Kana shiga balance ɗin nan, za ka ce receiving. Za ka danna wannan wajen da aka sa receiving ɗin nan. Gashi nan, robot creation, robot creating successfully for the first time. Sai ka ce receive. Shikenan, ya fara. Duk abin da ya baka za ka dinga receiving, zai dinga karuwa akan kuɗinka. Sai ka zo ka shiga in kana so ka yi withdrawing. Gashi nan, za ka zo ka shiga wajen nan da aka sa withdraw ɗin nan, sai ka shiga. To a wajen wannan withdraw ɗin, abin da suke so shine za ka je ka kwafo USDT address ɗinka, sai ka zo ka zaɓi, misali idan a ERC20 ne ko kuma TRC20 ne, duk wanda mutum yake so zai iya amfani da shi, wanda wannan dai na san yawancin mutane ma ba su amfani da shi. Sai ka zo gashi can a sama an sa USDT, ta dala za ka fitar da shi kenan. To gashi nan, sai ka zaɓa ta dala za ka fitar da shi. Sai ka zo ka kwafo address ɗinka, sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan wajen kamar haka. Sai ka zo ka yi pasting ɗin abin ɗin, sai ka zo nan kuma sai ka rubuta adadin dalar da kake so za ka yi withdrawing a nan. Sai ka zo ka rubuta adadin dalar da kake so za ka yi withdrawing. Misali idan $7 ne, sai ka zo ka rubuta 7 ɗin misali. To nan kuma sai ka zo ka sa dama already ka yi creating password ɗin a farko, sai ka zo ka sa. To in ka sa $7 za su caje ka $1 kenan gashi. To sai ka je ka yi, kaga kenan kana da dala 6 wacce za ta shiga wallet ɗinka. Sai ka danna wannan. To saboda ba su kai ba ne kuɗin, shi yasa ba su fita ba. Shikenan, yawwa, shikenan ka gama haka, sai ka zo ka fito ka ci gaba da harkokinka da wayarka ma ba tare da wani ɓata lokaci ba. In Allah ya yarda za ka cire kuɗinka. Kawai ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Wannan da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa.